Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin tashar nan ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan masu sauraro ba su mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo maku nake ƙara tunasar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa, sannan ku yi like, ku share, ku mana comment da zaran kun samu saƙonmu. Hidaya kashi na 28. Abba na falon sa tare da Baffa, wanda shigowarsa falon kenan. Bayan sun gaisa, Baffa ya ce, "Mun yi waya da kaka kuma ban fahimci bayanin da take min ba ɗazu." Abba ya ce, "Bayanin me kenan?" Baffa ya ce, "Na tafiyar Hidaya makaranta. What is going on?" Abba ya ce, "Eh, I just decided ta yi day, ba za ta je boarding ɗin ba kuma." Baffa ya ce, "Ko saboda me?" Abba ya ce, "Kawai ina ga hakan zai fi. She is going nowhere." Baffa ya ce, "But kana tunanin za a iya convincing ɗinta da haka? Ina nufin ita kaka." Abba ya ce, "To zancen gaskiya shine I can't sponsor her to Nigerian Turkish boarding. In ma ba yanzu za ta fara ba." Kallonsa kawai Baffa ke yi, bai ce komai ba. Shurem na shirin wucewa Zaria da safen kaka ta shigo ɗakinsa ko sallama babu. Ta madubi yake kallonta yana jiran jin dame ta shigo. Ta ce, "Shurem, ka ga dai an yi walƙiya mun gano mahaifinka ko? To ga dai irin zuciyarsa yau Allah ya bayyana mana. Ashe dama ba son Allah da Annabi yake ma yarinyar nan Hidaya ba. Ka ji wai ba shi da kuɗin kai ta makarantar kwana. Duk uban arzikin da Allah ya hore masa. A taƙaice dai ya ce babu makarantar da za ta je." Shirin ya juyo yana kallonta da mamaki. Ta ce, "Wallahi kuwa ina jin faɗa suka yi kaca-kaca da Rakiya akan hakan, don na karanta a ɓace. Ni dai na kira Umaru ya taho, na san kuma yana hanya yanzu. Babu ruwana da biye wa Ahmadu, mu yi tashin hankalin makota na jin mu." Shurem ya ce, "Yaushe Abba ya faɗa haka?" Kaka ta ce, "Yau ɗin nan mana da safe. Bala'in da ya tashi da shi kenan. Ni ko na ce anya lafiya kuwa, don na ga shi ya ba da kuɗi aka yi ta sayayyar zuwa makarantar. Ni ban masa baki ba, balle a ce da baki na ya tashi yau. To me ke faruwa? Ko da yake dama ai yana da baƙin hali." Tana faɗin haka ta fita ɗakin. Shirom ya bi ta da kallo. Kaka na fitowa ta haɗu da Baffa a main falo. Ya fito falon Abba. Kaka ta ce, "Ka ji tsiyar ku ai. Ahmadu ya kira ka ko ni shiga kai ya giggilla maka ƙarya ko kuwa neman fitina ta kake?" Baffa ya ce, "Shigowa ta kenan fa baba." Kujera ya zauna ya gaishe ta, ta amsa tana daga tsaye ta ce, "To ba mu san me Ahmadu ke ciki ba yau dai." Baffa ya ce, "A'a, ba fa wani abu ba ne kaka, kawai makarantar jika ka dawo za a sa ta insha Allah, babu zancen makarantar kwana." Da ƙarfi kakar ta ce, "Ba mu yarda ba, tunda har babu wanda ya matsi bakinsa da farko ya ce zai kai ta boarding, to bai isa ya juya mu kamar waina ba yanzu, ko dan ya ga bata da kowa sai Allah sai shi sai ni." Sai kuma ta fashe da kuka sosai, ta zauna tana kwance haɓar zaninta. Baffa ya ce, "Haba baba, yanzu miye abin kuka a nan kuma? Dama ba abin da mutum zai iya zai ɗaukar ma kansa ba. Yanzu wannan makarantar kika san nawa ne? Ya kai miliyan 1 fa." Kaka ta ce, "Babu ruwana da wannan. Me kuma miliyan 1 da yanzu ina ihu zan gansa gabana. Da can bai san ko nawa ba ne ya furta kaita, to wallahi sai dai kai ka biya, idan ba haka ba in tattara yanawa yanawa in je duk inda Allah ya nufa. Dan ni ba ƙaramar mutum ba ce, ba za a kunyata ni a gaban 'yar yarinya ba. An ce mata makarantar kwana za a kai ta." Baffa ya shiru yana kallon ta, ya ma kasa cewa komai. Miƙewa ta yi tana matsar ƙwalla ta wuce ɗakinta tana cewa, "Ba da ni ba wallahi." Shirom ne ya shigo falon bayan tafiyar kakan. Ya gaida Baffa nasa. Baffa ya ce, "Je ka ka kira min Barista Rahina." Ya amsa masa sannan ya nufi ɓangaren mami. Da sallama ya shiga falon, ganin tana waya ya jira har ta gama sannan ya ce, "Ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Baffa yana magana a falo." Mami ta ce, "Okay, but do you have any idea on why barrister changing his mind towards sending Hidaya to boarding school?" Ya girgiza kai ya ce, "Ban sani ba gaskiya, but I will try talk to him now." Mami ta miƙe ta ɗau hijab ɗinta. Sai da ta fita ya bi bayanta, zaunawa ta yi falon suka gaisa da Baffa. Baffa ya ce, "Ke kika sanar ma kaka yanda kuka yi da barista ɗazu?" Mami ta ce, "Eh, ni na sanar mata." Baffa ya ce, "But you should not have Rahina. Kin san yadda take abubuwan ta, sannan dan barista ya ce wannan yarinyar ba za ta makarantar kwana ba. I see no cause for alarm. Ga makarantu dai iri-iri na dai.
Tunda kika ga ya ce ba za ta je ba, kin san ba zai iya ba ne. Commitment sun masa yawa. Me yasa baki yi consider ɗin hakan ba? Mami ta girgiza kai ta ce, amma ya san da commitment ɗin. Ya ba da kuɗi mai yawan gaske aka yi mata sayayya, sannan tun last week ya niyyar tura min kuɗin school fees ɗin nata. Na dakatar da shi, na ce ya bari sai wannan satin. Why the change of mind of a sudden? And abin da ya fi ma ban mamaki, na nuna masa idan expenses ɗin ne damuwan na bar komai a wuyana, kar ya wani damu. Amma barista ya buɗe baki ce min makarantar ma ba za ta je ba kwata-kwata, har day ɗin ma. Baffa ya ce, yanzu dai ni duk ba wannan ba, ku bar magana boarding, a tafi gobe Monday a yi mata registration ko a makarantar su Khadija ne. Ki bar batun kaka kawai. Murya kaka suka ji ta ce, algungumi, to daga kai har Ahmadu, idan ban kora ku kun bar mana gidan ba, ku ce ba ni ba. Tun kuna yara dama ku ka da dama kuka iya munafunci da tsegumi. Banda rashin tsoron Allah, don me zaka ci a fita batun uwarka? Wato gani gantalalliya ko? Kawai don mahaifinku ya mutu ya bani cikin ku sai in zama bola, ku yi ta cin dunduniya, kuna munafunta ta, kuna wulaƙanta ni. Sai kuma ta fashe da matsanancin kuka sosai, ta zauna ta riƙe kai. Baffa ya ce, subhanallahi, me haka kaka? To shikenan, in dai boarding ne za a biya mata, idan Allah ya yarda yau za ta tafi. Kaka ta miƙe tana share guntun ƙwallonta ta ce, da dai yafi, don ni ban gaji abin kunya ba. Da wani idan zan kalli Hidaya in ce an fasa kai ta boarding? Daga haka ta wuce ɗakinta. Mami ta ce, ni matsala ta yanzu shine kawai barista ya amince ta tafi makarantar, ko ni zan ɗau responsibility ɗin komai wallahi. Allah zai hore insha Allah. Baffa dai bai ce mata komai ba. Da farko kasa cewa komai Shirem ya ganin kallon da abban sake masa, kamar ya san abin da ya kawo sa falon nasa. Abba ya ce, na ce ina jin ka, ka yi shiru, ka yi shiru. I'm doing something important now. Ya yi ƙasa da murya ya ce, Abba, me yasa ka ce Hidaya ba za ta je boarding ɗin ba kuma? I thought. Abba ya miƙe ya dakatar da shi strictly ya ce, haka ne ra'ayi. And who are you to questioning my order? Shirem ya girgiza kai ya ce, ka yi haƙuri Abba. Abba ya ce, leave now. Miƙewa ya fita falon, babu kowa main falo ɗin. Baffa ya shiga ɗakin kaka ya ƙara bata haƙuri, ya tabbatar ta haƙura. Mami kuma ta koma ɓangaren ta part ɗin mami. Shirem ya tafi ya buɗe ƙofar falon ya shiga. Zaune ya same ta a falon. She looks so tense. Shirem ya zauna, bayan few seconds ya ce, he don't seems to want to listen. Mami ta ce, you don't worry Shirem. Na ce Baffa ya masa magana, ya ba da permission ɗin tafiyar nata. Just permission. Ni zan ba da kuɗin makarantar. Shirem ya ce, to shikenan. Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Mami ta ce amin. Buɗe ƙofar falo aka yi, Junaid ya shigo da sallama. So biyu yana sallama Shirem da ke zaune. Ya so Junaid ya shigo da sallama. So biyu yana kallon Shirem da ke zaune. Ya gaida maminsa, ya dake suka gaisa da Shirem ɗin. Junaid ya zauna ya ce, ya ake ciki yanzu mami? Mami ta ce, I don't know. Doctor nake jira in ji ya ake ciki. Miƙewa Shirem ya nufi ƙofa ya fita daga falon. Ido huɗu suka yi da momi da ta fito daga kicin, da mamaki take kallon sa. Ya ƙarasa inda take, walking slowly. Momi na ƙiƙƙifta ido ta ce, daga ina na ga ka fito Shirem? Ya ce, kaka ce ta aike ni. Ta wani ɗaura fuska za ta yi magana sai ga Baffa ya fito. Murmushi ta yi ta ce, a'a, ashe dokta na gidan nan. Sannu da zuwa. Baffa ya ce, yauwa sannu. Shirem, yi min kiran Rahina. Shirem ya ɗan kalli momi da ke ta murmushi. Ya juya zuwa ɓangaren mami, ba a ɗau lokaci ba suka fito tare. Baffa na tsaye ya ce, ki turo min account detail ɗinki. Zuwa anjima sai ku kai ta makarantar. Mami ta ce, no, it is not your responsibility, doctor. You don't have to. Insha Allah ba zai gagara ba. I will pay everything. Baffa ya ce, I said you should forward to me your details. Bai jira cewar ta ba ya wuce falon ɗan uwansa. Momi na kallon mami ta ce, mun tashi lafiya Hajiya? Mami ta ce, lafiya. Ya yara? Bata jira cewar momi ba ta yi wucewarta. Momi ta bi ta da wani kallo tana wani murmushi. Shirem na kula da kallon da mahaifiyarta suke yi ma mami. Tana juyowa kansa ya juya da sauri ya nufi ƙofar fita falon. Ko da Baffa ya shiga gun Abba domin sanar masa shi zai biya kuɗin makarantar Hidaya kamar yadda kaka ta umarce shi. Abba ya ce, to babu ruwana akan lamarin yarinyar daga yanzu, and I have taken my hands off her. Baffa ya miƙe ya ce, what nonsense, dama wani ne ya kawo maka ita da zaka ce ka cire hannunka a lamarinta? Or is something wrong with you, Ahmad?
Abba bai ce masa komai ba, hakan ya sa ya juya ya fita daga falon. Ƙarfe 2 na rana Mami ta sa mai gadi ya gama shirya kayan Hidaya da Farida a bayan motarta. Duk kaka na tsaye bayan boot ɗin yafe da ƙaton gyalenta mai bata wai bata yarda da mai gadi ba, har ya rarumi wani abin ya ɓoye. Kai ya rarumi wani abin ya ɓoye. Mami ta fito cikin gidan, tana isowa gun motar kaka ta ce, "Kin ga Rakiya, ki saki ranki, na ga kamar kin sa ma kanki damuwa. Kada ki wani cuci zuciyarki a banza saboda Amadu. Ya je mun bar sa da halinsa. Ni dai tunda ba shi kaɗai na haifa ba, ai da sauƙi." Mami ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "To za mu je da Hidayan ta yi masa sallama yanzu." Kaka ta ce, "A kan me? Shi ya biya mata kuɗin makarantar kwanan ko kuwa akwai abin da ta haɗa da shi banda tsintotan da ya yi? Ai kin ga ya san fushi nake da shi, amma har yanzu bai shigo ya ce min cikanki ba. To dan me za ki kai masa yarinya? Ga zuciyarsa mun fara sani. Ya je ya cuce ta a banza." Mami ta ce, "A'a kaka, gara dai ta sallame sa." Kaka ta rungume hannunta ta ce, "To ni dai ba ruwana." Mami bata ce komai ba, ta sa Hidaya ta sauko daga cikin motar, don har sun shiga da Farida tana riƙe da hannunta suka koma cikin gidan. Da sallama ta shiga falon Abba, bata same sa falon ba, yana cikin ɗaki. Momi ce ta fara fitowa riƙe da hularsa, alamar dai zaɓar masa hulan da zai saka take. Tana kallon su daga sama har ƙasa ta ce, "Ya aka yi?" Mami bata tanka ta ba, ta nemi gu ta zauna. Hidaya ta tsaya kusa da ita. Momi ta wani taɓa baki ta juya ta koma ɗakin. Ba a wani ɗan lokaci ba Abban ya fito. Mami ta miƙe ganin sa ta ce, "Sallama Hidayan ta zo yi maka. Za mu wuce yanzu." Yana gyara karin hularsa a taƙaice ce, "Okay, that is good, very good." Mami bata kuma ce masa komai ba. Hidayan na kallon sa ce, "Abba, me yasa ba za ka bi mu ba?" Mami ta kama hannunta suka nufi ƙofa. Momi da ke tsaye bakin ƙofar ɗakin ta ce, "To Allah ya kiyaye ya tsare Hidaya, ya ba da abin da aka je nema." Mami ta fice wata ta rufe ƙofar. Bayan mota Hidayan ta shiga tana kallon kaka da ke zaune, Farida kuma na gaba. Mami ta shiga driver seat ta tada motar suka bar gidan ta kama hanyar zuwa Rigacikun. Suna hawa babban titi kaka ta ce, "To ke Rakiya, kin ga ya dace wannan yarinyar ta tafi bata je ta sallami kawunta ba?" Mami ta ce, "Wai Farida?" Kaka ta ce, "Eh mana." Mami ta ce, "A'a, sun yi waya da kaka." Kaka ta ce, kaka ce sun yi waya, kaka ya ce ta wuce kawai. Kaka ta ce, "To kin ga da kyau haka ai. Shi kuma Amadu Allah ya shirye sa. Dama ni don kar zuciyata ta ɗebe ni in je in yi mugun alkaba'i kansa. Kawai ki sauƙaƙe ki sauke ni gidan Umaru idan muna dawowa." Mami ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba kaka. Ki yi haƙuri." Kaka ta ce, "Wallahi ba zan koma gidan ba. Ce maki na yi gidan ubana ne? Dama ba saboda Didaya nake zaune ba aka ce muku. Iyaka duk ranar da za ki je duba ta a makaranta ki taho mu tafi tare. Ko kuma idan na ga hanya ni kaɗai ma zan dinga zuwa abuna kullum." Mami bata kuma cewa komai ba har suka isa makaranta. A nan ƙofar makarantar suka tadda Junaid yana jiran su. A ranar aka yi enrolling ɗin Hidaya a Nigerian Turkish, aka sa ta a JSS 2. Har hostel ɗinsu kaka da mami suka shiga. Kasancewar hostel ɗin na sama classes ɗinsu kuma na ƙasa. Mami dai da ta ga kaka za ta zabga shiriritanta sai ta yi saurin dakatar da ita ta kwaɓa mata. A haka har suka bar makarantar wajajen la'asar. Kaka har da ƙwallonta wai an raba ta da Hidaya. Duk yanda mami ta so convincing ɗin kakan su koma gida tare, ƙin amincewa ta yi, ta ce ita dai a sauke ta gidan ɗan albarka Umaru. Mami ta yi fakin a parking space ta sauka, ganin babu mota Abba ta gane ya fita gidan kenan. Ciki ta shiga ta tadda Momi zaune falo da Hajiya Sa'adiya da Hajiya Baturiya, ga abinci iri-iri an baza a falo, sai shewa suke ana hira kamar waɗanda aka yi ma bishara da gidan aljanna. Mami ta yi musu sannu amma babu wanda ya tanka ta. Cikin su ta wuce ɓangaren ta. Ga mamakin ta a buɗe ta ga falon nata bayan ta rufe da za ta fita. Duk gidan ta san barista kaɗai ke da spare key ɗin ɓangaren nata. Ta dai shiga ciki tana bin falon ta kallo. Farar takardar ta ga saman kujera a linke. Ta ɗau takardar tana jujjuya, can ta warware takardar tana duba rubutun ciki. Murmushi kawai mami ta bayan ta gama karanta content ɗin takardar ta linke a hankali ta wuce ɗaki da shi ta saka a jakarta.
Mami na idar da la'asar ta ɗau wayarta ta kira Hajiya Zuwaira. Bayan Hajiya Zuwaira ta ɗaga suka gaisa, Mami ta ce, "Su Nafisa sun wuce makaranta yau kuwa?" Hajiya Zuwaira ta ce, "A'a, sai gobe insha Allahu." Mami ta ce, "To Allah ya kai mu. Don Allah Hajiya, Shafa'atu nake son ki turo man nan gida yanzu idan bata komai. Idan bata miki komai, za ta yi min wani aiki ne." Hajiya Zuwaira ta ce, "To shikenan, babu matsala, zan turo ta. Allah dai ya sa ta gane gidan." Mami ta ce, "To amin." Da haka suka yi sallama. Mami na ta zaune saman da duma har Shafa'atu mai aikin Hajiya Zuwairan ta iso. Mami ta yi welcoming ɗinta ta ce, "Wani ɗan aiki nake so ki taya ni, amma ba a nan ba. Bari in shirya mu je ko Shafa'a, bari in shirya mu je ko?" Shafa'a ta ce, "To Hajiya." Miƙewa mamin ta yi ta wuce ɗaki. Ba a ɗau lokaci ba ta fito riƙe da makullin motarta da handbag ta ce, "Mu je." Shafa'atu ta tashi ta bi bayan mami suka fita falon. Mami bata kulle ɓangaren nata ba, ta bar sa a haka a buɗe. Har sannan momi na falon da tawagarta da suka ƙaru akan ɗazu. Suna ganin mami suka tuntsire da dariya. Mami dai ko kallon inda suke bata ba. Har suka fita compound da Shafa'atu motar ta ta nufa suka shiga suka bar gidan. Can gidanta ta tafi. Bayan sun gaisa da mai gadi ya buɗe masu gate suka shiga babban compound ɗin gidan. Mami na shiga falon ta kalli Shafa'atu ta ce, "Gyara gidan nan nake so ki min Shafa, har sama duk zaki gyara min. Labulen nan ki cire, zan baki wasu ki canza. Kicin ma ina son a gyara but anya zaki iya ke kaɗai? Na ga aikin ya miki yawa ko?" Shafa'atu ta ce, "A'a, zan iya wallahi Hajiya, ai ƙura ne kawai, ba wai wani datti ke gare shi ba gidan." Mami ta ce, "To shikenan, zan je in dawo insha Allahu." Shafa'atu ta ce, "To sai kin dawo." Har mamin ta nufi ƙofa sai kuma ta juyo ta ce, "Kin dai ci abinci ko?" Shafa'atu ta ce, "Eh, na ci Hajiya." Mami ta ce, "To shikenan." Daga haka mami ta fita gidan. Sai bayan isha'i mami ta sake dawowa gidan. Mai gadi ya shigo mata da boxes ɗin kayanta da na Hidaya daga cikin boot suka zuwa falo tsinkenta ko na Hidaya bata bari gidan barista ba. Shafa'atu ta kwashi kayan gaba ɗaya ta kai su sama ta ce, "Za a jera maki su ne a sif Hajiya?" Mami ta ce, "A'a, mu tafi kawai in maida ke gidan kin ji. Na gode ƙwarai." A bakin gate ɗin gidan kawunsu Junaid mami ta yi parking ta buɗe jakarta ta fiddo 3,000 ta miƙa ma Shafa'atu ta ce, "Ga wannan Shafa, na ji daɗin aikin da kika yi min, na gode." Shafa ta ce, "A'a wallahi Hajiya, na gode." Mami ta ce, "Ki amsa, ai ni na baki." Amsa Shafan ta amsa. Shafa ta karɓi kuɗin da ladabi ta ce, "To Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma Hajiya." Mami ta ce, "Amin, ki ce da Hajiya Zuwaira ina gaishe ta." Shafa ta ce, "To insha Allahu." Da haka ta sauka motar ta ta rufe ta wuce ciki. Mami ta yi reverse ta bar layin ta ɗau hanyar gidanta. Mami na gama fakin sai ga kiran Hajiya Zuwaira. Ta kwashe ta kashe motar ta ɗaga. Hajiya Zuwaira ta ce, "Barista, yanzu na fito ɓangare na, na ga Shafa'atu ta dawo. Shine take nuna min kuɗin da kika bata, wai kun je can gidanki ta gyara maki. Lafiya dai ko?" Mami ta ce, "Lafiya lau Hajiya." Hajiya Zuwaira ta ce, "To gyaran na menene ke da ba a gidan kike ba?" Mami ta ce, "Ina son in koma can ne in ɗan kwana biyu tunda Hidaya kin ga yau aka kai ta makaranta." Da mamaki Hajiya Zuwaira ta ce, "To zaman Hidaya kike a gidan dama?" Mami ta murmushi ta ce, "Not at all. Wallahi kawai dai ina buƙatar hutu ne. Kin ga nan babu kowa, babu wani hayaniya. Sannan ina da cases da yawa to attend, to shi yasa na dawo nan saboda privacy." Hajiya Zuwaira ta ce, "To Allah ya taimaka." Nan suka yi sallama. Mami ta ajiye wayarta. Momi ce zaune da Hajiya Sa'adiya a wani ɗan kurkuɗin ɗaki. Momi ta gama ƙirga damin kuɗin hannunta ‘yar 500 biyar da ya kama 120,000. Ta miƙa ma gabjejen mutumin mai gemu da ke zaune a gabansu. Ya amsa kuɗin yana dariya mai sauti. Ya ajiye a gefensa. Momi na murmushi tana gyara mayafin ta ta ce, "To saura na ita yarinyar, sai dai ka ce ba yanzu ba za a ba da kuɗin ba ko?" Yana kallon ta da jajayen idanunsa ya girgiza kai ya ce, "A'a, kamar yadda sai da kika ga aiki ya cika kika kawo kuɗi wannan aikin, to shi ma wannan sai kin ga aikin yayi. Mu ba ma amsa kuɗi sai buƙata ta biya." Cikin gamsuwa Momi ta ce, "Gaskiya ne, na koga aiki da cikawa wallahi. Ban taɓa tunanin haka aikin kaya yake ba." Ya dariya ce, "To ya kika ce za a yi da ita yarinyar?" Momi ta gyara zama da kyau ta ce, "Ranka shi daɗe, ni dai kawai ta wulaƙanta kamar yadda ta sa ni sha wulaƙanci Na wani ɗan lokaci. Ina son sa in son samu ne ma ta zamo abar ƙyama cikin jama'a, wanda har ita uwar riƙon tata za ta sallama ta, ta ji ta fita ranta. Sannan ka raba ta da mijina, wato ta yi nisa sosai da inda muke, ta je can ta ƙarata, kada ta sake shigowa rayuwarmu. Cikin ƙaton murya mutum ya ce, "To, an gama, za a jefa rayuwarta cikin garari a taƙaice." Momi ta ce, "Yauwa, ranka shi daɗe, ta zamo abar ƙyanƙyami cikin al'umma." Yana gyaɗa kai ya ce, "An gama." Junaid ne zaune bedroom ɗin Mami da ke har haɗa wasu files nata, za ta fita aiki. Binta kawai yake da kallo har ta gama abin da take, ta ɗau handbag ɗinta. Ta ce, "Kana nan aiko?" Ya girgiza kai a hankali ya ce, "A'a, zan fita." Ta ce, "To, mu je ka ajiye ni kawai, ba sai na fita da mota ba. I don't feel like driving. An jima when I am done with whatever I'm doing zan kira ka ka mai da ni gida." Bai ce komai ba, ta ɗau takardunta da ta basa da ya ajiye gefensa. Bayan ya gama dubawa, ta linke, ta mayar da takardar jakarta. Cikin sanyin murya ce, "But Mami." Mami ta dakatar da shi ta ce, "But nothing, Ahmadu. Ahmadu Junaid, tashi. But nothing, Ahmadu. Junaid, tashi mu je ka ajiye ni." Tana faɗin haka ta fita ɗakin. Miƙewa ya bi bayan ta, fuskar sa ɗauke da damuwa. Da yammacin ranar Mami na falo tana jiran isowar mai aikinta da ta buƙaci a sama mata. Aka danna bell, miƙewa ta yi ta isa ƙofar ta buɗe. Shirem ne tsaye bakin ƙofa. Da mamaki ta ce, "Shirem, come in." Shigowa falon yayi, Mami ta koma ta zauna. Ya kulle ƙofar ya ƙarasa shi ma ya zauna ya ce, "Ina yini?" Da murmushi ta ce, "Lafiya lau, baka koma Zariyan ba?" Ya ce, "Ban tafi ba." Ta ce, "Okay, sai yaushe?" Ya ce, "Next week insha Allahu." Ta ce, "To, Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin." Mami ta ce, "Ya mutanen gidan?" Daga kai ya kalle ta ya ce, "Alhamdulillah, but why did you leave?" Mami ta ce, "Nothing, Shirem. I only need rest and enough privacy." Kallonta kawai yake yi, bai ce komai ba. Can dai ya ce, "Wani abin ya faru ne?" Mami ta kalle su ta ce, "A'a, babu wani abin da ya faru." Shirem ya girgiza kai ya ce, "Idan ma wani abin ya faru, ki yi haƙuri." Dan murmushi ta ce, "No, babu abin da ya faru. Let me get you something to eat." Ya ce, "Alhamdulillah, will be on my way now." Ta ce, "To, bari in kawo maka ruwa." Fridge ta tafi ta ɗauko masa drink da goran ruwa ɗaya da cup ta ajiye masa. Ya ɗau bottle water ɗin ya miƙe ya ce, "Zan wuce." Mami ta ce, "So soon? To, na gode, Allah ya kiyaye hanya." To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa wuni lafiya. Masu sauraro.